Matsala ce a cikin usulul fiqh wanda Imam Shawkani da cikin malamai ya tattauna akan ta a cikin littafin Irshad al-Fuhul ila ilm al-usul, da shi da makamantansa su tattauna akan matsalar da ake cewa taqyidul mubah, wato abin da ya zo halas yanke, gwamnati ko hukuma ta sa mashi wani ka'ida ta ce to kada wani da wani su, ko kuma wani da wani dole sai sun yi shi. Kuma gane misali yanzu halas ne yin aure fiye da ɗaya, mubahi. To sai gwamnati ta ce to daga yanzu ta ce duk wanda ya shekara 45 dole ya mata ta biyu ko ta uku ko ta huɗu misali. To kaga ta ƙayyade mubahi da yake buɗaɗɗe. Ko kuma ta ce to yanzu bata halasta wa kowa yin aure fiye da ɗaya ba, dole kowa ya tsaya a ɗaya. At-taqyid bil ijab ko at-taqyid bil hirman, da ana ce mishi taqyid mubah. To abin da yake ya halasta fil jumla, amma akwai ka'idoji. Shi ne na farko sai mun fahimci cewa mubahi iri biyu ne. Akwai al-mubah bil bara'ati al-asliya ko kuma al-mubah bin nas. Akwai abin da yake ya halasta ne ta hanyar al-bara'atul asliya, dama can halasta, kamar faɗin Allah misali, uhilla lakum tayyibat, an halasta muku da ababe masu daɗi. Da abin da za ku ci ku ji zaki ko ku ji garɗi ko makamantansu duk sun halasta. Babu inda aka ce a ci gyaɗa ko a share ko mangwaro, babu. Amma suna cikin tayyibat. Dan adam ya gwada yau da gobe ya ji in ya ci yana jin daɗi ko sai ci gaba da ci. To tayyibatu ne wannan. Halal ne bil bara'atil asliya. Mutum ya je duk garin da yake zauna, ya je duk inda ya ga dama, ya zauna a garin da yake so, ya tashi daga wannan gari ya koma wancan, wannan ma halas ne bil bara'atil asliya, tunda aka yi duniya haka ake. Abu kuma halas bin nas, kamar yadda nas ya zo ya ce ku auri mataye biyu biyu, uku uku, huɗu. Kamar yadda nas ya zo ya ce ku ci daga layyar misali, ku ci daga hadayar, wannan mubahi ne bin nas. Duk abin da yake mubahi bin nas, a ka'idar malamai sun fiqi ba a iya kayyade, ba ka kayyade wa cikin wanda wani ko wani dole sai wannan zai zama shar'anta wa mutane abin da Allah bai shar'anta ba. Saboda kuma ayoyi sun zo suna nuni zuwa ga inkarin haka, kamar faɗin Allah misali, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi. Misali haka, misali faɗin Allah subhanahu wataala, qul ara'aytum ma anzala Allah lakum min rizqin faja'altum minhu halalan haraman wa halalan. Allah ya saukar da arziki sai ku ce kaza ya haramta, kaza ya halasta. Qul Allahu a'dina lakum am ala Allahi taftarun. Tambaye su, Allah ne ya halasta muku kuwa kuna wa Allah ƙarya ne? Da haka misali yanzu babu yadda za a yi a wayi gari ya zama daidai misali a ce gwamnati ta sa mutane doka cewa ta auren mace fiye da ɗaya, ko ta sa doka cewa duk wanda ya shekara kaza dole auren shi ya fi ɗaya. Ba wanda ya sai ya wannan, duk wanda ya haka ya canza ka'ida da Allah ya ba ya sa. Shi sa muka lura shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan magana tunda Allah ne ya ce wadribuhunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a daina dukan ba, sai sa ka'idoji ko ya ce wanda yake yi ba zaɓaɓɓe ba ne. Ko mun fahimta? Saboda Allah ne ya halasta. Yadda mutane suka kai ga suna ganin wannan abun ba haka ya dace ba a tunaninsu, to ba su isa su canza ba. Saboda Allah ne yake da wannan ‘yanci shi kaɗai mahalicci na halastawa da haramtawa. Da haka ba daidai ba ne. Amma misali akwai al-mubah wanda yake bil bara'atil asliya. To hatta irin wannan ɗin malamai sun maganganu cewa na farko za a iya canza mubahi idan ya zama akwai darar a cikinsa. Alal misali, a kafa doka a ce duk wanda yake da cutar S ba a yadda ya auri wanda ba ta da cutar, ko wanda yake da cutar kuturta ba a yadda ya auri wanda ba ta da cutar kuturta, saboda katange yaɗuwar wannan cututtuka. To wannan ya halasta. Kaga yanzu wannan an yi ƙaidi ne ga wasu nau'in mutane, ba ƙaidi ne am ba. Wasu nau'in mutane wanda idan an bari sun ci gaba da cakuɗeɗeniya ta aure da waɗanda ba irinsu ba, To za a samu garar a cikin al'umma. Wannan kuma ƙarƙashin ƙa'ida amma na addarar yuza da kuma darul mafasid wa qadamu ala jalbil masalih. Ko kuma gwamnati misali ta ce to duk wanda ya shiga aikin soja, yanzu wanda ya shiga aikin soja yana ƙarƙashin hukuncin gwamnati, ta ce ba ta yi aure biyu ba, saboda aikin da yake ba zai iya kula da mata guda biyu ko fiye da to wannan ma zai iya halasta. Amma akwai sharuɗa, za mu zo sharuɗa daga malamai. To wannan al-mubah kenan wanda yake bin nas, wanda san ba zai halasta wani ya canza shi. Akwai al-mubah bil bara'atul asliya, shi ne kamar yadda muka faɗa misali, zama a ko'ina yadda kaga dama a duniya ya halasta. Amma sai aka zo aka yi dokoki aka ce to kowa ya zauna a ƙasar su ko jiha su. In har zai shiga wata ƙasa ko wata jiha, to sai ya nemi takardar shiga wannan ƙasa wanda za a ba shi visa ko tarhis, a ba shi damar shiga, kuma a ba shi kwanakin da zai yi. Tunda duk mutanen duniya suke da wannan, to Allah su ala shi karo ne ce a ai Allah ya ce ina ardi wasa, ni ba ruwa na, in zan je wata ƙasa ba zan nemi visa ba, zai yi kai. To yanzu ɗauki misali almajirai da suke yawo a gari. Ai asali kowa na da yancin ya baro garin sai ko na gari ya ce zai karatu ko ya nemi arziki. Ba haka ne ke kawo almajirai ba? To amma sai aka lura misali suna kawo wasu ɓarna a wasu garuruwa. Gwamnati tana da yancin ce ta hana duk wani mutum da zai zo wani gari yana yawon bara ko yana yawon almajiranci ko kuma ta hana shi sai bisa sharuɗa kaza misali. A sa wasu sharuɗa a ce sai in shekarun shi kai kaza ko ba su wuce kaza ba, ko sai in malamin da zai karantar da su yana da lasisi na karantarwa, kuma kada yaran su wuce yawan kaza a makaranta kaza, irin da ake makarantun boko. Ba ministry tana regulating makarantun boko na private schools ba? To da kamata ya ce su ma almajirai akwai regulatory body da ke kula da su, ko a ce akwai wani desk officer a Ministry of Education da ke kula da makaranta almajirai don a regulating abubuwan da suke. Misali, to ana da yanci ga wani gwamna ya ce bai da almajirai su shigo garin shi, ko bai da masu bara su bara titunan gari ba, duk da asali ya halasta su fito masu nemi arziki, ya halasta asali bil baratul asliya, amma saboda wata maslaha za a iya hana. Irin wannan to suna nan da yawa. Za ka ɗauki a irin wannan ne kamar da wata rana malam yake mana kwatanci a Allah ya gafarta mishi, kiliya hannun dama da ake da mota. Ai asali ya halasta duk inda ka ga dama ka bi da motar ka bil bara'atul asliya, amma sai aka saka dokoki saboda zama lafiya, aka ce to masu tafiya su bi nan, masu dawowa su bi can. To ba za ka ce kai ba za ka bi wannan hanyar ba, ɗaya kake so ka bi. In ka saba ma civil laws kuma ka yi ne, dole ka bi yadda tsarin yake. Haka ka'idar speed limit da za a ce titi kaza a yi tafiya 60 km per hour ko 70 ko nan 20 km ne per hour, ko a ce nan ba a overtaking, nan ba a yin kaza, nan ba a yin kaza, duka yin wannan dokokin taqyidul mubahi ne wanda yake ƙarƙashin bara'atul asliya saboda maslaha al'umma. A ƙarƙashin haka ne gwamnati za ta iya cewa to duk wanda ya shiga aikin soja ne zai iya saka kaya iri kaza, uniform ɗin soja, ba a yadda ya sa kayan gida ba, ba a yadda ya sa kayan gida ba, sai ya sa kaya iri kaza, uniform, rana kaza ya sa uniform kaza, rana kaza ya sa uniform kaza. Shi ma a ga mutum da yancin asali ya sa kayan da ya ga dama, da launin da ya ga dama, wata ƙasar shari'a ba haramta ba. Amma sai gwamnati ta yi kai ta ce sojoji su sa kaya iri kaza, 'yan sanda su sa kaya iri kaza, lauyoyi su sa kaya iri kaza, likitoci su sa kaya iri kaza, duk waɗannan ma'aikatan ta ne. Amma gwamnati ba ta ce yanzu mu farar hula mu ma dole sai mun sa kaya iri kaza, ba ta isa ba. Ko a ce sai mun saka jan hula, ko sai mun saka babban hula, ko kuma kada a ga mu sai da hula, duk ba wanda ya sai ba. Saboda zai zama taqyidul ami. Amma idan taqyid ne ga wasu ƙa'ifa na mutane da suka ɗaukar wa kansu wani aiki ko wani sharaɗi, wannan ya halasta. Kuma shi ne ya ba da halascin a ce ma'aikacin gwamnati ya zo ya fito ƙarfe kaza kuma kai ya tashi ƙarfe kaza. Amma kaga 'yan kasuwa da sauran wanda suke da sana'o'i masu zaman kansu, kowa sai san da ya ga dama zai fito. Ma'aikatan gwamnati dole su fita ƙarfe 8 su dawo ƙarfe 4, ko a gwargwadon yadda su suka yarda da su da gwamnati. Idan muka lura tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ya sha faruwa. Alal misali, in ka ɗauki mas'ala ta hani game da aje nama na layya fiye da kwana 3. Asali bilbaratin asliya ya halasta ka aje nama ko ka aje dukiyarka ko abincinka iyayen da ka ga dama.
Sannan Yusuf sun aje har shekaru. Qur'ani ya ba da labari ko? Yawwa. To amma sai aka zo sai manzo Allah ya ware naman da ya ce kada wanda ya ajiye kwana. Wannan yayi taqyidul mubahi ne wanda yake mubahu ne bil bara'ati asliya, kuma yayi ne saboda wata manufa. Me manufar? Shine saboda kada talakawa ya zama samu masu kuɗi kuma suna da shi da yawa. Amma daga baya kaga ya halasta cewa tun da yanzu kowa na iya layya, an samu wadata, to ana iya ajiye. To irin shi ne wannan. Umar dan Khattab radiyallahu anhu a zamaninsa yayi qaidin mubahi wanda yake ma mubahin ba mubahi ne da ba'da asliya, mubahi ne bin nas ga wasu ɓangaren mutane. Shine ya hana manyan sahabbai auren mata kitabiyat, mata Ahlul kitabi. Huzaifatu dan Yaman ya aura, kamar yadda ya tabbata cikin kissarsa. Haka Talhatu dan Ubaidillah ya aura. Umar ya hanta su. Umar ya rubuta wa Huzaifa wasiƙa a can inda yake ƙasar Sham: na ji ka auri wata mata Kirista, ka sake ta. Idan ka ga sako na, ka sake ta. Sai dawo da Umar wasiƙa da reply, ya ce a haramun hi? Yace ko ta haramta ne ranka ya daɗe? Ya ce a'a, ba ta haramta ba, amma kai kana babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin manyan sahabbai na kurkusa da manzo Allah, a ta labarin kana auren mace Kirista, ai kaga baka jama'a abu, kuma za ka koya wa ɗan baya cewa su kai ka sai ƴaƴanmu na musulmai su rasa maza, ƴaƴan Kirista ke samun maza. Ce duk da aka ni ba su ke wannan na aka asali cewa ya halasta, to shi kenan karki. Haka suke da Talatu ɗan Ubaidillah. Umar ya yi ƙoƙarin hana wannan saboda maslaha. To da haka babu za a iya yin irin wannan idan gwamnati ta ga cewa dacewa cewa bai kamata a ce manyan ƙasa suna yin kaza ba, ko mutanen da suka kai shekaru iri kaza a gansu suna yin. Alal misali ne, ai kaga a bisa ka'ida gidan giya da yake gidan barna ba, a bisa ka'ida a Najeriya ce akwai age limit. Idan shekarun ka ba su kai kaza ba, bai halasta ba ka shiga gidan giya. Ba san ko masu gidan giya suna yi ba, wallahu a'lam. Taba, akwai shekarun da in ban kai ba za a halasta ma ka sha. To kuma akwai shekarun da in ka wuce shi ma akwai abubuwan da ba a halasta ma ka siya ko ka sha, amma magunguna duka akwai wannan asibin lodin Najeriya, amma aiki da su ne fa ƙasar Najeriya wata ƙasa ce ta musulmi. To haka Umar ya yi ƙoƙarin yin taƙayyidul mubah na sadaki, wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. Umar ya zo ya hau kan mumbari ya ce to sadaki ya yi tsada, aure ya yi wahala, daga yanzu duk wanda zai aure na sa sadaki dubu kaza. Sai wata mata a can baya, a shi mahaddaciya ce, ta san Alƙur'ani, ta karanta, ta ce kai Umar, ka shiga haƙƙin Allah, ka shiga haƙƙin. Ya ce me ya faru? Allah ya ce ka dinga ja mushi ayoyi. Shi ne Umar hankalin shi tashi, ce ko duk mutane suna da ilimi, Umar ne kawai jahili. Haka ya ce. Hadisi ne wannan, al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim ne sabo ya ce mutawatir ne wannan kisa da na a cikin littafin sa na usul hadith, ma'rifatul hadith. So to da haka gwamnati na iya yin taƙayyidin abubuwa iri daban-daban ya wannan. Me ya kai mu ga wannan magana shi a nan Najeriya, a nan ƙasashen wasu daga cikin sarakuna da mutanen da suke ƙoƙarin su nuna kulawarsu da al'ummarsu, da kuma wanda suka shiga cikin kunci da damuwa sakamakon irin wanda suke faruwa da mutane na domestic violence, maza suna dukan mata, suna wulaƙanta su, saki barkatai, sakin ƴaƴa su tafi barace-barace. A wasu garuruwan ma ba sai an kai su wani gari ba, wai sai an kai su almajiri ko ɗan kodo ba, a garin da iyayen su suke, idan magariba ta yi kawai sai a ba su kwanuka a cikin bara. Ana yi a ƙasa da safe a ba su kwano a cikin bara. Wataƙila wasu ba su taɓa cin karo su katan bisa su su ba almajirai ba ne, amma kuma suna bara, yara 'yan shekara 6, 5, 7, 8. Duk wannan yana daga cikin child abuse da sauransu. To sai aka zo aka yi daftarin dokoki wanda aka yi ƙoƙarin a aiwatar da su. Amma saboda yadda muka saba hayaniya a ƙasar nan, sai abin ya zama rigingimu a shekarun baya. Aka yi ta suka da counter suka, aka yi ta fitina. Dole aka ajiye wannan daftarin, aka koma yadda ake. Ba zai aiwatu ba saboda mutane sun same tsama. Amma kuma jama'a, hakikalin gaskiya, a cikin daftarin ni na karanta shi, wanda musamman masarautar Kano suka yi karatu, akwai dokoki wanda suke masu kyau. Dole ne musu wani adalci. Akwai abubuwan da inda za a aiwatar da su, tabbas Za su taimaki al'umma, ko kuma da suke sun saba wa shari'a. To da kamata ya sai a zauna a ilmance, a nemi malamai su gyara. To shine sharaɗin da malamai suka kawo. Kamar wannan malamin gashi Ahmad Khalid Al-Tahhan da ya wata makala da ta Nuru Sabah fi fiqh taqyid al-mubah, malami ne mutum kasan Makka. Wannan makala ce da ya inganta daga internet. A ciki ya tattauna akan sharuɗan, zan zo karanta mana su sharuɗan taqyid al-mubah. Daga cikin sharuɗan akwai wajibi ne a nemi malamai masana ilimi da rayuwa su ba da fatawa kan cewa to ya halasta da su ba da fatawa, ba kawai shugabannin da zarar sun ga suna son abu kawai su ce a bari. Ma'ana, idan ana so yanzu a yi taƙayyidi a ce shin a daina yawon almajiranci da almajirai suke kuwa ko a daina, to kada kawai gwamnati ce za ta hana, tunda ya zama al'adar mutane. Ta kira malamai masana, duk wanda yake da alaƙa da abu, malaman allo, malaman masana education, masana psychology, wanda suka san tarbiyyar yara da waɗanda suka goge a haka, a tattauna. Ba laifi ba ne, ba asara ba ce in za a yi watanni a saka su a hotel, a ba su ɗakuna, a ba su allowance, su ta tattaunawa, suna ƙara wa juna sani. Haka ake a ƙasar Maka da aka san daraja addini. Za a ba da fatawa ƙwaya ɗaya a darajar da'ima, sai su yi wata 6 suna fito. Za su je kawai a kama hotel gaba ɗayan shi kawai su zauna, ba abin da za su dinga yi in banda seminar da makala da za su dinga gabatarwa, kafin daga baya su ce to ga kara su. Shi sa kafin ka iya wannan magana su ba yake. To a zauna a tattauna a ga me ya kamata a yi. Na farko dai ba za dai a ce a hana karatu Qur'ani ba, zai yi, amma ya za a gyara yadda ba zai zama irin wannan abun aibu, abun kunya, sai a yi wannan gyara, malamai su shiga. Da haka cikin dokokin akwai abin da yake mai kyau, akwai abin da yake kuma ba mai kyau. Alal misali, kamar yadda muka ambata, ba wanda ya isa yau musulmi kai cewa ka yi faɗa huɗu kawai, ba wanda ya isa yau, ba wanda ya isa. A inda ake da a yi al'adunsu, kamar yadda muka ambata, ai ana kula da al'adu na mutane. Yanzu muna al'adunmu akwai mata suna girki a gidaje, amma akwai al'adun da mata sun daina girki gaba ɗaya. Ko ƙasar Maka kaje ba sa yin girki. Idan lokacin cin abinci ko sai da ɗauki kwanuka, ba ma ɗaukar kwanuka, za a je a siyo ne kawai a irin abin da ake cewa take away, a kwalaye da robobi da sauransu. In an ci kawai a watsa a dustbin. Kaga a irin nan bai yiwuwa ka ce ka je ka so ce ba ne ka kawo mace ka ce ta girki, in ba ta yi ba ka ce ta yi nushuzi, bai yiwuwa, saboda ya fita daga cikin al'adunsu, ba sa yin wannan abu. Yayin da mu kuma a nan misali da za a ce gidanka ba a girki, kullum siyo abinci ake, sai a hana ka aure. A ce ai na mu shiga a rayu akan abincin siyarwa, ba da albarka. Ba ka muke kuɗin cewa ba, ba da albarka ne cewa. Allah ya tsare mu. To a matsala game da takaidin mubahi, ga shi abubuwan da malamai suka kawo. Na farko akwai muwafaqatu shar, dole ne dace da shari'a musulunci, kai saba wa asalin shari'a, kai saba wa asalin abin da shari'a ta halasta. Abu na biyu akwai muwafaqatu maqasid shari'a, ya dace da abin da zai zama maqasid, manufar shari'a musulunci, shine kiyaye mutuncin mutane, kiyaye addininsu, kiyaye dangantaka, zaman lafiya, abin nan almasalih da sauransu waɗanda ake ambata a cikin usul fiqh. Sannan na uku shine an yakuma alaiha ahlul ilm, ya zama malamai ne za su shiga cikin abu, ba jahilai ba. Galibi shugabanni waɗanda suke da mukaman siyasa da sauransu ba su da ilimi cikakke, ko da ba jahilai ne ƙilmi ba, amma ba su da ƙwarewa irin wanda malamai mutakassisu da suke da shi. Da aka dole ne sai a nemo malamai masana, lauyoyi waɗanda suka san abin da suke a cikin ilimi na shari'a, wanda suka san abin da suke a cikin ilimi na tarbiyya, farfesoshi, su ba da gudunmawa wajen tsara ya za a yi wannan dokoki. Sannan sai kuma mura'atul maslaha al'amma, kula da maslaha wadda take ta shafi kowa da kowa, wadda za ta shafi mutane duka, ba ta wasu ɓangare kaɗai daban ba. Sannan akwai kuma a taƙayyid ya kuro da darurati faqat, za a yi wannan taƙayyidin ne kawai dan larura, ba a yi shi har abada. Idan larura ta buƙatar da mutane zuwa ga wani taƙayyidi to sai a, amma kar a ce har abada an canza wata doka shikenan kuma ta canzu har abada abin. Wannan su ne sharuɗan da dole sai an bi su kafin a iya taƙayyidin mubahi. Amma in ba haka ba, to ba za a ce kawai a an canza wani abu mubahi an mai da shi ya zama wajibi ko an mai da shi ya zama haramun ba za a yi.
Shi ne wannan abin da ya sa ba za a canza wannan faɗin Allah da ya ce wadribuna, a ce haramun ne dukan mata. Dole ya faɗa haka ya yi wa Allah ta'addanci. Amma kuma dole an zo magana a yi fassara da sharhi cewa ga abin da Allah yake nufi, saboda ga yadda salaf suka mu'amalanci wajen, ga yadda suka fassara. Da haka a taƙaice kulasa shi ne na farko, ya halasta mutum ya horar da matarsa ko ɗansa ko bawan shi ko ƙanin shi ko wanda yake ƙarƙashin shi. Har horo na iya kaiwa zuwa ga duka, amma dukan ga irin yadda shari'a ce. Kar a mutum dukan da za a ji mishi rauni ko a illanta shi, ko duka wanda zai zama ba zai haifar da ɗa mai ido. Amma babu laifi idan hakan ta buƙatu, yanayin ya buƙatu zuwa ga haka, babu laifi, ba zai yi a canza wannan ba. Amma kuma wanda ya haƙuri ya ƙi duka, to a wurin Allah ya fara ya fi zama mutumin kirki fiye da wanda yake duka. Da haka idan kana so ka zama mutumin kirki mai alheri, ka zama ka bi tafarkin magabata na ƙwarai, shi ne kar ka zama mai duka mata. Kar ka zama mai duka mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an taɓa zuwa neman aure, ya hana a ba mutumin auren saboda an ce yana duka. Ga yana hadisi, wannan mata da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane uku suna neman aurenta, akwai Muawiya, akwai wani, akwai wani. Manzo Allah ya ce amma Muawiya to fasulun, Muawiya ne talaka ne, amma Abu Jahl fala yadau asawu an atiki. Abu Jahl kuma mugu ne mai dukan mata. Haka manzo Allah ya ce kada a bashi aure saboda muguntar shi. Kenan kaga ashe yana daga cikin halayen da za a yi hana mutum, kuma yana daga cikin halayen da kenan za ka iya neman a saka maka ƴarka ko ƙanwarka idan mijinta mai duka ne. Za a iya da dan duk abin da zai hana a aure tun farko, to zai kuma zai ba da dama kuma a nemi saki ko kullu. Ina fata mun gane. Kamar yadda idan misali mutum bai da sana'a yi, bai kamata a bashi aure ko. To haka aka wayi gari an san shi azzalimi ne mai duka, an ji labarin matan shi na baya duk ga yadda yake musu. Akwai mutum da muka taɓa samun labarin ya kulle mace a toilet, ya dinga sai da ya bari ta cire kayan tana wanka, ta riga ta gama shafa sabulu a jikin jikinta, kawai ya shigo toilet ɗin kawai ya kulle su a ciki su biyu, ya dinga tsala mata bulala, da ƙyar makwabta su ƙwace. Yanzu irin wannan yi nema wa ƴan gidan ku ku bashi, kar ku sake ku bashi, kuka bashi ku zalunce. Duk yadda ya kai da daɗin baki kada a bashi, sai ya rubuta wanda take cewa ba zai ƙara ba. Allah shi yau, Allah ya samu dace. To sai mu je gaba inda malai yake cewa wa minha an yaqula sumtu ramadana kullahu aw qumtu al-layla kullahu. Daga cikin abin da ba a so mutum ya dinga faɗa ya ce sumtu ramadana kullahu, na yi azumin ramadana gaba ɗayansa, aw qumtu al-layla kullahu, ko kuma na yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Wannan ya zo a cikin hadisin Abu Dawud ne wanda ya rawaito shi daga sahabi Abu Bakar, amma akwai an ana ta Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, da aka isnadin bai tabbata. Sai dai wajen sharhi malamai abin da suka ce shi, idan ka kalla ai Ramadan kwanaki 30 ne wunin su da daren su. To kaga a cikin daren ba a azumi, ana cin abinci. Da aka karkace na yi azumin Ramadan duka. Haka kiyamun layl da kai na dare ba duka dare ne daga faduwar rana har zuwa fitowar alfajir kai kiyamun layl, sai zama magana kana faɗata kamar ta saba wa hakika. Akwai da suka wannan fasara, akwai da suka fasara kuma cewa a'a, saboda asali Ramadan, ma'anar Ramadan shine wahala, kunci, shan wuya, zafi. Karka ce na yi azumin zafi dukansa. Amma dai al-Imam al-Bukhari har babuka ya kamar da martani ga wannan, ya kawo kuma hadisi wanda suke nuni zuwa ga halascin haka. Saboda manzo Allah da kanshi ya ce man sama Ramadan, dan su cewa suke sai dai ka ce sumtu shahar ko ayyama Ramadan. Bukhari ya kawo hadisi man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ya ce ya halasta, da haka ya halasta. Kuma wanda yake cewa na yi azumin Ramadan ko na yi sallar dare, yana faɗa a cikin maganarsa shi ya san abin da yake, masu ji ma kuma sun san abin da suke yi. Inda mutum zai ce ai yau an muna ana shagalin biki a unguwarmu, duk wanda ya san abin da ake kira da suna biki kuma ya san ma'anar wuni ana yin abu, ya san ba wai kawai rana na fitowa shi kenan aka kafa bikin nan ba a dakata ba har sai da ta faɗi ba. Yana nufin dai an yi biki kuma an daɗe ana yi. Ko in ya ce ai mun wuni yau muna mitin, ta yi awa 6 kawai suka yi a cikin wuni, ko mun wuni muna tafiya, ta yi wani ɓangare ne na wurin aka yi tafiya. Duk wannan yana cikin itlaqil am wa iradatul khas, yana cikin abin da Musamman saboda hadisin bai tabbata ba, wallahu ta'ala. Faslun.